Kazalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu, wato ɓangare na biyu kenan na cikin shirin namu na sharhin jaridu, inda muka gama karanto muku da manyan kanun labaranmu da suka fito a manyan shafukan jaridunmu na gida Najeriya. Kuma muka dawo inda yanzu kuma za mu muka shigo muku tare da bakonmu, wato wanda zai mana sharhi da fashin baki kan waɗannan labarai, inda a yau a wannan safiya muka karɓi bakuncin Architect Zulkiflu Alhati Yahuza, wanda da shi ne za mu kasance. Architect, barka da safiya.
Barka da safiya.
Barka da safiya.
Barka da safiya.
To ya al'amura, aiki?
To wallahi mun gode Allah, alhamdulillah.
Fata an shigo lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah, madalla.
Yau gashi sassafe sai na tattago kan ce yau ka shigo mana wannan shiri.
Wannan gaskiya ne, eh.
To madalla. Architect, a wannan safiya labarai da dama sun fita. Sai dai labarai da suka fi maimaita kansu kuma suka fi jan hankali, wanda na tabbata za su fi jan hankalin 'yan Najeriya, su ne labarai. Akwai na farko, wato inda gwamnatin tarayyar Najeriya ta cire naira biliyan 32.9 domin inganta harkokin lafiya a matakin farko, wato ƙananan asibitoci kenan a faɗin Najeriya. Labari na biyu kuma wato shine labari da ya fito daga ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU, inda ta ayyana janyewa yajin aiki, sai dai ta ba da wata guda domin a cika alkawuran da aka ɗauka tun farko. Labari na uku kuma wato shine wanda ya fito daga majalisar dattawa. Duk waɗannan labarai ne guda biyu. Na farko, shugaban majalisar dattawa ya ayyana cewa tun da jam'iyyar PDP ta bar mulki a 2015 ake yin zaɓe sahihi ingantacce wanda 'yan Najeriya suke amincewa da yarda da sakamakon wannan zaɓe. Sai kuma inda aka suka sake bayyana cewa ya kamata hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta fitar da tsarin da kamar yadda a ƙasashen duniya ake yi na fitar da sakamakon zaɓe ta yanar gizo, ta yadda babu buƙatar sai an jira kwana kaza ko a kawai a fitar da shi ta yanar gizo. Inda a gefe guda ma dai kuma labari dai mai alaƙa da wannan, shi kansa sabon shugaban hukumar zaɓen a yau wannan rana 23 ga wata zai fara aiki bayan tantance shi da majalisar dattawan Najeriya ta yi. Mataki na uku, labari na huɗu kai, wato batun nan na fashewar tanka mai a jihar Neja, inda wasu rahotanni ke bayyana cewa mutum 41, wasu kuma sun bayyana mutum 39 ne suka aka rasa bayan jikatar akalla mutum 60 kenan. Sai kuma batun tsaro, inda ake bayyana cewa akwai barazanar tsaro a arewa ta tsakiyar Najeriya da kuma kudu maso yammacin Najeriya. Waɗannan dai su ne labarai da suka fi jan hankali a safiyar wannan rana kenan, inda zan so mu fara da labari na farko, wato batun cire waɗancan kuɗaɗe wanda suka kai naira biliyan 32.9 domin inganta harkokin lafiya matakin farko a Najeriya. Gefe guda kuma shi kansa ministan ɓangaren lafiya da jin kai ya bayyana cewa aiki ne ya sami 'yan Najeriya da za su tashi tsaye su sanya idanu, su bincika domin ganin cewa tabbas waɗannan kuɗaɗe da aka ware An yi aiki da su yadda ya kamata.
su sa ido an yi aiki da su.
Yaya kuke wa wannan lamari a matsayin ku na masu sharshi da fashin baki kuma 'yan siyasa kallonsa? Ya kuke kallon yaya zai kasance waɗannan kuɗaɗe wa 'yan Najeriya?
To alhamdulillah dai wannan magana dai kamar ta ɗauki hankali sosai na ganin cewa an ba da, wato an ware biliyan 32.9 domin inganta lafiyar al'ummar Najeriya.
Idan ka ɗauki abun ka saurare shi, zaka ji abu ne mai kyau, kuma ƙuduri ne mai inganci, kuma abu ne aka ɗauko mai kyau. Sannan shi kan shi wato ministan lafiya, wanda kuma yake controlling ɗin dukkanin coordinating ɗin duk wani abu da ya shafi lafiya, wato mun san da cewa ƙwararren masani ne, ya san lafiya, kuma ya samu wato karramawa har ƙasashen waje iri daban-daban sosai da sosai, mun san da wannan.
Dr. Muhammad Ali Pate.
Dr. Pate kenan, yes. To Ali Pate ƙwararre ne wanda kowa ya sani kuma babu tantama a kai. But amma inda gizo take saƙa shine ware biliyan 32.9 domin magance wato inganta harkar lafiya ta Najeriya ba fa abu ne da za a ce wai mu bibiya mu sa ido mu kalla ba.
Me yasa?
Abin da yasa, dukkanin harkokin lafiya na ƙasar nan sun lalace, sun taɓarɓare. Yanzu idan ka duba Najeriya, shekara nawa ana fama da malaria.
Amma ba dalilin da yasa ya ayyana cewa ya kamata 'yan Najeriya su bibiya din ba kenan, su sanya idanu.
To ai Yanda ake faɗin cewa a bibiya a sa idon ba abu ba ne wanda ake yi na zahirin gaskiya da gaskiya. Babban matsalar da ake fuskanta akan irin waɗannan abubuwan idan sun taso, ni masani ne idan aka zo ga harkar gine-gine da kuma harkar wato kwangilar shigowa da abubuwa, wato harkar supply ɗin abubuwa. Abunda bai wuce a kashe mashi miliyan 10 ba, miliyan 15, sai ka ga Najeriya an kashe mashi miliyan 50, miliyan 100. An fitar da kuɗaɗen, wasu sun je sun hijacking kuɗaɗen, sun tattara su, sun maye suna su, sannan an kawo kayayyakin da ba su da inganci. Yanzu kukan da ake yi Najeriya akan matsalolin primary health care ɗinmu sun lalace. Idan ka je wato emergency ɗin, wari, babu ingantacciyar wutar lantarki, babu gadon da za a aje marasa lafiya. Shekaran jiya a nan birnin tarayya Abuja mun kai mara lafiya asibiti daga cikin asibitocin gwamnatin tarayya Abuja. Muka je aka ce wai babu gadon da za a aje, babu gadon da za a yi admitted din mara lafiya. Ga mutum mun kawo shi kan emergency inda ma za a bashi wato first aid treatment, a fara dawo da numfashin shi, ya dawo cikin hayacin shi, babu. Ga mutane kwance a kan fulo.
Agajin gaggawa.
Ni wannan abin da ni ya faru. To idan birnin tarayya ma an kasa inganta lafiya, ta yaya za a inganta lafiyar Najeriya? Don Allah mu daina yaudarar al'ummar Najeriya, mu daina yaudarar kanmu, mu fito mu faɗi gaskiyar magana inda take. Idan za ana so a inganta harkar lafiya ta Najeriya, a duba adadin mutanen Najeriya nawa muke da su. A ka'idar samar da gadon lafiya, duk mutum 10 a cikin gari, duk mutum 10 suna entitled to one bed sick, bi ma'ana gadon jinya kwara guda ga duk mutum guda 10.
Mutum 10.
To duk mutum 10, saboda misali yana iya yanzu misali idan ka duba ka je ƙauyukan mu, kafin ma mu dawo maganar ma abin maganar birnin tarayya, saboda akwai wato private hospital sun yawa. Yanzu idan ka duba, babu inda ake duba ingantacciyar lafiya a cikin Najeriya tamkar private hospital. Su kansu waɗanda suke maganar za su inganta lafiyar, me ya hana idan ba su da lafiya su tsaya cikin gida Najeriya? Ka duba irin abun kunyar da ya faru, rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, asibitin da aka yi admitting din shi clinic ce. Wa'annan asibitotin ba za mu iya gina su Najeriya ba? Kana ina a fadar shugaban ƙasa aka ware 24 billion domin kawai a gina basic, bi ma'ana ɗan ɗakin da in ka ji ɗan zazzaɓi ko kana ɗan jinka babu daɗi, ka je ka kwanta a duba ka. A fadar shugaban ƙasa an ware miliyan 24 domin a gina ɗakin da za ka je ka ɗan ɗauki ka ɗan sha ruwa a ɗan ƙara ma, ba wai za a maka full theater ba fa a fadar shugaban ƙasa. Wai sannan don kun raina wayan mutane za ku ce kun ware biliyan 32 domin ku inganta Najeriya ga baki ɗaya. Ina adalci yake? Waɗannan abubuwan a zahiri suke fa.
waɗannan Kuɗaɗen ba za su isar abin da ake da buƙata ba.
Wa'annan abu kuɗaɗen da aka fitar bancin ba za su isar ba, wato ba mu yin prioritizing din abubuwan da suka kamata mu yi su yanzu.
Farlanta abubuwa.
Yanzu misali idan ka duba fadar shugaban kasa, an ce za a gina clinic, za a kashe mata 24 billion. Sai kuma aka ce Najeriya ga baki ɗaya za a inganta lafiyarta, za a ware mata 32.9 billion. Don Allah ina adalci yake anan? Gabaki ɗaya kwata-kwatan mutanen da suke cikin fadar shugaban ƙasa sun wuce mutum 200.
To ana magana al'ummar Najeriya gabaki ɗayansu miliyan 230. Yanzu ka duba mata, mata da suke mutuwa wurin haihuwa Najeriya ba su lissahuwa. Ka duba za ka samu cikakken ƙauye gashi, amma babu ma primary health care. Ga primary health care an kawo, amma babu ƙwararren ma wanda zai kula da su.
Yanzu Misali dan yi wani tambaya dangane da harkanka misali na supply. Kana ganin a inganta asibiti guda ɗaya, clinic, za a iya kashewa kamar kuɗi mataki nawa kenan?
Nawa?
Yanzu idan ana so a yi clinic kwara ɗaya da gina ta da inganta ta da komai nata, ba za ta wuce wato miliyan 50 ba.
Miliyan 50.
Ya danganta daga ina ne take, locations ɗin da take, garin da take da kuma wurare.
Kuma a kawo kayan aiki isassu.
Saboda A kawo kayan aiki isassu a matsayin dai clinic, saboda wato farashin abubuwa suna bambanta daga locations ɗinsu.
Wato daga gurin da suke.
Yawwa, daga guraren da suke, saboda ita dai gwamnati ba sayan fili za ta yi ba, fili tana da shi, ma'aikata ne kawai za a ɗauko a zuwa inganta. Yanzu sai ka duba wasu ƙauyuka suna kuka cewa da za su samu primary health care a masu ita. 'Yan ƙarin 'yan ƙauyen, mutanen ƙauyukan sun yi sacrificing, za su sadaukar da wato ƙarfinsu su fito su taya a yi aikin domin a samar masu da wannan. Yanzu ina adalci yake? Ƙauye, ka samu ƙauye gashi ɗaya, biyu, uku, amma sai an tsallake ƙauye uku sannan za a je primary health care. Idan kuma ka je wurin domin a duba lafiyarka, sai ka tarar da cewa maimakon ka samu lafiya ma ka ƙara dawowa da wata rashin lafiya. Wato komai an basu ya lalace. Wasu daga wasu ma'aikatan ma, ko kuma in ce wasu masu jinyar, suna kwana ne akan gadon da ba ya da ma katifar da za su kwanta. Shekaran jiya Bahaushe, jihar Kano an fitar da lissafi irin wa'annan wato lalatattun asibitotan da suke da shi. E jihar Kebbi an fitar da waɗannan lalatattun asibitotan. Wai har gwamnan yake fitowa yana kalubalanta. Maimakon an nuna maka inda matsala take, ku yi ƙoƙari ya za a inganta wannan tsari a kyara, amma sai aka koma ma yaran da suka ɗauki wa'annan wato clips na bidiyo din, an koma ma ana farautar su, ana neman a kama su.
Ina ga dangane da wannan, duba da yanayin lokaci, bara mu leƙa labarinmu na gaba.
Ina adalci da gaskiya yake?
Wato dole labarin da shi ma yana da alaka da birnin tarayya Abuja. Majalisar Wakilan Najeriya za ta binciki na dala miliyan 460 da aka kashe domin inganta harkokin tsaro na na'urorin tsaro a Najeriya, wato CCTV camera da aka ayyana cewa an kashe su a birnin tarayya Abuja. To majalisar ta ayyana za ta bincika domin ta ga yaya aka yi wannan aiki kuma ya aka kashe wannan kuɗaɗe da aka bawa wani kamfani kwangila a ƙasar China, kuma kuɗin ma a matsayin bashi ne ma aikin. Kana ganin cewa bincikar wannan lamari zai inganta harkokin tsaro da ake matsala da ita a cikin birnin tarayya Abuja?
Babban matsalar da muke fuskanta idan aka yi maganar duk kaji majalisa, zauren majalisa ko wasu kwamiti na sanatoci ko kuma 'yan majalisu sun ce za su yi bincike akan wani aiki, ba fa wai suna duba interest ɗin al'umma ba ne. Suna so a kira wannan kamfanonin su zauna da su, su tambaye su menene interest ɗinsu, su me za su samu a ciki. Ba wai suna yi ba ne domin al'umma.
Baka ganin ana yi domin bincikar ci gaban Najeriya?
To idan ana magana binciken ci gaban Najeriya, tun farko ya za a bada wato kwangilar kamfanin abubuwan da za a shigo da kayayyakin cikin gidan inganta Najeriya, sannan wai ku ɗauki wanda ba ɗan ƙasar ba ne, ɗan ƙasar China, wanda bai kishin ƙasar, bai damu da ƙasar ba, abun ba shi zai amfana ba, ku ɗauki kwangilar ku ba shi. Ai sai ku nemo 'yan Najeriya waɗanda suke kuka akan matsalolin tsaron da ta addabe mu Najeriya, a ba su waɗannan kwangilolin, a tabbata an saka masu ido, sun je sun yo sun kawo wannan kayayyakin kwangilolin, sun zo sun inganta su. Babban abin da ke faruwa, wa'annan 'yan canan da kuke gani suna zuwa suna yin wa'annan ayyukan, da ƙarshe fa ba fa su suke yin aikin ba, suna samun ƙwararru ne a nan cikin gida Najeriya, sannan kuma su ba su aikin su yi shi a matsayin subcontractors, bi ma'ana ƙananan wa'anda za su ba su aikin, su kuma su tsauna cikin motoci, jami'an tsaron su, 'yan sanda suna gadin su, suna dubawa ko an yi aiki ko ba yi aiki ba.
Su ba su kwangila.
Shikenan, sun riga sun san da cewa ga abin da aka ba su, abin da ake so su yi shi za su yi. Aina bakin ciki a.
A cikin ƙasarmu Najeriya a tashi za a ba da kwangila na abun da ya shafi ƙasar Najeriya kuma ci gaban Najeriya, amma da ƙarshe sai ka ga waɗanda ake ɗaukar kwangilar a basu baƙin haure ne, ba 'yan Najeriya ba ne, ba kamfanonin cikin gida ba ne, wasu ne daga can waje. Sannan kuma idan sun zo ba aikin suke yi tsakani da Allah ba, sai su nemi ƙwararrunmu su ɗauke su a matsayin leburori, kuma da ƙarshe a koma ana da an sani.
Na'am, to Allah ya sauke. Idan muka duba maganan wato yajin aiki ta malaman jami'a, wato ASUU, kasancewar ASUU ta yi gargaɗi ta kuma shiga yajin aiki na sati 2, sai kuma aka ji a jiya ta janye daga wannan yajin aiki, inda ta bada wata ɗaya akan a cika alƙawuranta. To wato a cikin maganganu da 'yan Najeriya ke yi, wasu suke cewa ita ASUUn kanta tana shiga yajin aikin nan ne don karan kanta, ba don wa'innan muradin da ta shimfiɗa ba. Saboda an sha ganin za ta yi yunkurin shiga yajin aikin, da ta shiga na kwana 2 sai a kira a ce an sulhunta, sai kuma ta yi shiru sai bayan lokaci, wanda wasu ke zargin kamar wani abu ake bata take yin shiru. In wannan abun kamar ya kare mata ne, sai ta sake ta da magana a sake neman ta. Ya kake ganin abu?
To abin da kenan, biri ya yi kama da mutum. Maganganun da wato ƙungiyar ASUU take yi, mun riga mun san da cewa wato tarayya ce, gamayya ce ta ƙwararrun malamai waɗanda su suka ba mu ilimi, su suka ba mu training har muka kai matakin da muke ciki. Amma abun kunya a ce wato mai ilimi ya dawo yana tsoron mara ilimi. Ai a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya sanar da mu cewa la yastawiyanil lazina ya'lamuna wal lazina la ya'lamun. Masu ilimi ba za su tsama tsaye da masu ilimi da marasa ilimi ba. Amma yanzu babban abun bakin cikin ya dawo kan cewa su ASUU sun koma suna tsoron wasu bargurbin 'yan siyasa, sun koma suna bibiyar 'yan siyasar da ma ake zargin cewa takaddun karatunsu bai inganta ba. Wannan yana nuna cewa taɓarɓarewa da lalacewar ilimin Najeriya yana ƙara hauhawa, saboda cin hanci da rashawa ya fita daga cikin 'yan siyasa, ya shiga cikin harkar academy, ya shiga cikin harkar manya-manyan malaman jami'a. Kowa ya san yadda tsarin yajin aiki yake. Kun ce za ku shiga yajin aiki na sati 2. In kun san ba za ku iya yin sati 2 ba, sai ku ce za mu shiga yajin aiki na wucin gadi. Duk ranar da kuka jaye ba za a iya a zarge ku ba. Amma kun shiga yajin aiki ɗaya, kun shiga biyu, kun shiga uku, sannan kuma ba a biya muku bukatunku ba, sannan kun zo kuna jaya yajin aiki, kuma kuna cewa kun ba da wata ɗaya gwamnati ta cika muku muradanku. Ta yaya gwamnati za ta cika muku muradai? Ai idan shugaban ƙasa ya ɗauki ƙungiyar ASUU da daraja, saboda ƙungiyar ASUU ba wai akan ilimi ɗaya ta tsaya ba, wato ta shaɓa duka wani aspect na rayuwarmu. Ko zaɓe ake yi, sai an nemi manya-manyan professors, su ne suke yin presiding officers, su ne suke yin wato returning officers da wasu manya-manyan mukamai. To ya kamata gwamnati ta gane cewa harkar consultations ma da wasu private organizations da ake operating duka da masu ilimi ne ake amfani da su. So yanda suka koka akan wannan matsalar, yanda suke ganin cewa ya kamata a yi gyara akai, ya kamata shugaban ƙasar ya zauna da su. Idan shugaban kasa bai zauna da su ba, mu ga mataimakin shi Kashin Shattima ya zauna da su, an zauna an daddala magana, sannan kuma su fito su yi wato press conference, su sanar da al'umma cewa ɗalibai, mun riga mun ce mun shiga yajin aiki. Wasu daga cikin ɗalibai sun fara ƙoƙarin komawa gaban iyayensu, saboda wasu iyaye ba su da kwanciyar hankali, ba a karatu makaranta a ce yaro yana cikin campus, saboda ga matsalar tsaro ta yi yawa, ga kuma gurɓacewar tarbiyya. Idan babu wani abu da ya engaging ɗalibi, iyaye ba za su yi farin ciki ba. Ni na san uban da ya kashe kuɗaɗe maƙudai. Yanzu ka tashi daga Abuja ka ce za ka je Kano, wasu kuɗi ne za ka kashe little less than 15 to 20,000. To iyaye sun kakkashe ma 'ya'yansu kuɗaɗe, sun ce ku dawo gida ko ku zo ku rungumi wata sana'a. Wasu yara har sun fara subscribing, sun fara koyan digital skills, wasu sun fara koyan ɗinkin sakar hannu, wasu sun fara koyan wasu abubuwa, ganin cewa baya idan ASUU ta shiga strike akan daɗe. To duk da wannan an san wani wato wani strike ne, bi ma'ana na gargaɗi ne. To ana kyautata zaton cewa cikin ƙanƙanin lokaci za a daidaita. Sai kuma daga baya sai muka ji.
Ƙungiyar kwadago ta ce idan ba a daidaita da ASUU ba, za ta mara musu baya, za a shiga yajin aiki na dindindin na ma'aikata ga baki ɗaya.
Idan muka kalla lamarin ta wani ɓangare, kana kallon bukatun da ASUU take da su, su ne za su kawo ƙarshen matsalolin Najeriya a ɓangaren ilimi?
Eh, tabbas, idan aka wato biya ma ASUU bukatunsu, muna kyautata zaton cewa za a samu sauƙi akan matsalolin ilimin da ake magana, saboda shi ilimi abu ne wanda za ka nakalta daga wanda yake kwararre. Sannan kuma bukatunsu, idan ka lura, akwai wato ƙara masu wato albashi. Malaman jami'a da manya-manyan professor suna kuka da irin kuɗaɗen da suke samu, ba su ma iya su riƙe iyalansu. Sannan kuma da wasu sharuɗa da gwamnati ta gindaya masu, ta hana su su ringa zuwa wato wasu ayyukan wato wasu jami'o'i, ana ɗaukar su a matsayin contract. Duka waɗannan abubuwa idan aka duba musu, ba hasara ba ne aka yi. Ilimin da suke badawa ya fi akan kuɗin da suke karɓa. Sannan kuma karatun nan fa yanzu a Najeriya ba free ake running ɗin shi ba fa, kuɗi ake tara ma gwamnati turu. Ga duk wata makarantar jami'a, idan za a ma biya kuɗaɗen registrations da wasu abubuwa makamancin haka, cikin single treasury account ake tura kuɗin nan. Sai ka yi generating remittance sannan za ka tura kuɗin nan. So menene idan an inganta rayuwarsu? Ai na ga babu hasara ciki. Yanzu saboda lalacewar ilimin Najeriya ya sa yanzu wato wasu jami'o'i da ake kira da private university suna nan sun shigo cikin Najeriya, wasu daga India, wasu daga China, wasu daga Amurka, sun zo suna kafa jami'o'i cikin Najeriya. Sannan kuma suna karɓan maƙudan kuɗaɗen da ɗan talaka ba zai iya shiga ya karatu nan wurin ba. Kaga tun nan wata izina ce da ke nuna maka cewa ilimin Najeriya yana ƙara taɓarɓarewa. Bai kamata a yi sakaci akan wannan lamari ba. Yanda ake biya ma 'yan siyasa bukatunsu, ake inganta rayuwarsu, ake masu abubuwa na jin daɗi, shi ma ilimi ya kamata a inganta shi. Yanzu idan ka je ƙasashenmu na ƙasashen da suke makwabtaka da mu, irin su Rwanda, Kamaru da sauransu, za ka samu malamin jami'a yana ansa albashin da ya lunka albashin da malamin jami'a yake ansa Najeriya kusan kashi 3. To kaga wannan ba abun farin ciki ba ne, abun koma baya ne ga kan ilimi. Muna kira ga shugaban kasa da duk waɗanda harkar ilimi ta shafe su, su yi dogon nazari domin su ga yadda za a inganta al'ummarmu, domin ilimin al'ummarmu yana ƙara taɓarɓarewa.
Ina ga bara mu leƙa jihar Neja, wato dangane da lamarin da ya faru na alhini na akalla mutuwar mutane 42 tare da jikatar mutane 60 a wannan jiha, biyu bayan fashewar tanka da ta yi a wannan jiha ya jawo waɗannan asarar rayuka. Yaya kake kallon wannan matsala da take ci gaba da faruwa a Najeriya? Akalla ina ga cikin wannan shekara ta 2025 kadai an samu rahotanni kusan akalla guda bakwai na fashewar tanka a faɗin Najeriya, wanda ya jawo asarar rayuka da kuma ɗimbin dukiya. Ya kake kallon wannan lamari a mahanga ta rayuwa da kuma sauran lamura na yau da kullum?
So gaskiya wannan lamari yana da sosa zuciya. Duk kiraye-kirayen da za mu yi ma al'umma akan cewa idan tankan mai ta faɗi ku daina zuwa kuna ɗibar mai ɗin nan domin ku tsira da rayukansu, al'umma ba za su ɗauka ba. Kuma menene ya saka ba za su ɗauka ba? Wato tsananin kuncin damuwar talaucin da suke cikin. Wato idan mutum yana cikin yana da alaka.
da
Ana maganar kashi 75 na al'ummar Najeriya suna cikin matsanancin talauci.
Amma Kana ganin kuma haka sai ya sa mutum
Ya kai ga mutum ya sayar da ranshi.
To abin da kenan, idan wato mutum ya rasa wato tunani mai kyau, ya rasa wato abinci, ya rasa samun ingancin rayuwar shi, zai koma kwakwalwar shi ba ta aiki, ba ta ja, ba zai gane. Wato an ce wanda ya fada ruwa ko takobi aka mika mashi zai jawo. Wa'annan mutanen da suka rasa rayukansu ba fa sun rasa rayukansu ba ne domin ba su son rayukansu. Matsananciyar rayuwa ce ta kai su cikin wannan mummunan halin. Saboda haka ya kamata a inganta rayuwar al'ummar Najeriya. Duk kira yake, ai ba wannan ba ne na farko. Tanka ta faɗi ta mai a cikin Najeriya a shekarar nan ma ta faɗi ya fi so bakwai. Ni kaina zan wuce daga Abuja zuwa Kaduna, na ga tankan mai ta faɗi, mutane suna ɗibar mai. Na maza na taka wuta na wuce.
Saboda mi? Duk yadda ka yi da mutane, ba za su bar ɗiban man fetur ɗin nan ba matuƙar za su ga ya faɗi. Duk da mun san abin da suke ɗiba ba halaliyar su ba ne. Sannan kuma kuncin rayuwa babu abin da ba zai iya sa mutum ya yi ba. Saboda haka muna kira ga gwamnati, na farko direbobin da suke tukin motocin nan a ringa tantance su, a tabbata suna da lasisin tukin mota. Lasisin tukin mota kala-kala ne, hawa-hawa ne, akwai na tukin babbar mota, a tabbata sun mallake shi. Sannan a tabbata an ba su horo na kwarewa, sun kware, sun iya wannan tukin nan.
Sannan ma a duba lafiyar kwakwalwarsu.
Sannan a duba lafiyar kwakwalwarsu, a tabbata ba su shaye-shaye. Mafi akasarin su, ban ce duka ba, za a ga suna shaye-shaye, wasu suna yawo da matan banza cikin motocinsu. To ta yaya kwakwalwarsu da tunaninsu zai koma akan hankali? Ni wata rana na shiga cikin TikTok ina scrolling, na ga wani direban irin wa'annan manyan motocin yana streaming live, yana live na TikTok.
To madalla, ina
Sannan kuma yana tukin mota. Kaga duk wani wato shirme zai iya je ya yi shi.
Zai iya faruwa.
Sannan kuma titunan hanyar Niger ba su da kyau. Idan wannan abubuwan suna yawan faruwa a jihar Niger, kaga yanzu kwanan baya wanda ya faru, ya faru ne a wuraren su Suleja, su Kaduna Road, jihar Niger ce, titin babu kyau. Muna kira wa gwamnati ta inganta wannan hanyar man fetur din. Idan ba za a iya inganta shi ba, a dakatar da dakon man fetur ta hanyar motoci. Ai ga kwangila nan an fara tun zamanin shugaban kasa Muhammadu Buhari, ta yadda za a ringa transporting din man fetur din ta hanyar pipeline ya ringa zuwa har cikin depot depot na arewacin Najeriya, amma an riga an watsar da lamarin saboda abubuwan ne an lura da cewa ba za a ji daɗin su ba. Sannan su kuma al'ummar mu su ma suna da nasu matsala.
Ina ga duba da yanayin lokaci, bara mu leƙa a ma'aikatar tsaro.
To.
A gurguje Gaddafi, sakamakon lokaci na hararar mu, lokacin wato kira yayi.
Ma'aikatar tsaro. Eh, duba da kafin mai kiran ya shigo na farko, bara mu tattauna wannan batun tsaro.
Tun yanzu? Ka ce za mu yi
Mu taɓo wannan kaɗan kafin mu je ga hutun takaitaccen lokaci.
Duba da akwai batu da yake da rahotanni da suke bayyana alamomi na matsalolin tsaro da za a iya samu a arewa maso tsakiya da kudu maso yammacin Najeriya. Inda aka bayyana cewa akwai rahotanni da ke bayyana zargin ƙungiyar ISWAP tana cikin dazuka a wannan yankuna. Yaya kake wa kallon wannan lamari na tsaro bayan ya baro arewa maso gabashin Najeriya da kudu maso a arewa maso a yammacin Najeriya, gashi ya fantsamo arewa maso tsakiya da kuma kudu maso yammacin Najeriya?
To, ba abin da za mu ce game da wai matsalar tsaro a ce wai ya bar wani yanki. Yanzu Najeriya ina yake safe? Najeriya ina ne babu matsalar tsaro? Ga baki ɗayan Najeriya babu wani wuri da zaka ci wai bai da matsalar tsaro, sai dai abin da ka ji da kuma wanda baka ji ba. To kuma wato waɗannan kiraye-kiraye da ake yi, su ISWAP da sauran su ɗin nan, wato yana nufin wato irin Islamic movement ɗin nan, wa'inda wani reshe ne da suka fito daga wato ƙungiyar da ake zargin su ta Boko Haram ce. Eh, lalle sun fito daga wancan, saboda ISWAP ɗin nan yana nufin da West African region da sauransu. To duka waɗannan abubuwa da kake gani, mutanen nan sun yi ƙarfi har suna shiga ta Nijar su bullo ta manyan dazuzzukan mu. Sannan kuma sakacin da ake ta yi Najeriya, ana mai da hankali akan 'yan siyasa da siyasantar da lamurra na harkokin tsaro, da kuma ana kiraye-kiraye akan cewa sai matsala ta zo ta faru, sai ga an mai da hankali akan cewa wai za a je a magance ta ta bayan fage, ko a ce wai za a je wai a bayan an kawo muku farmaki an muku illa, sannan za ku ce wai za a koma ta bayan fage. Ai duka kin ga wannan abu bai dace ba, sannan bai yi abin da ya kamata ba. So saboda haka babban abin da ya kamata, idan fa aka bari wato ta'addanci ya yi ƙarfi a cikin tsakiyar Najeriya, to mun fa shiga uku so uku so uku, saboda abun zai ci gaba da yaɗuwa, yana shishiga ta fanni fanni. Sai rahoto ya fito ga shugaban kasa, rahoto ya fito an kai ma manya-manyan hafsoshin tsaro na ƙasar nan cewa an samu bayanin cewa ga wasu kungiyoyi can suna recruiting din yara 'yan shekara 17 bakwai, sai ko gwamnati wai daga fadar shugaban kasa sai a zo a karyata wannan maganar, a ce wai 'yan adawa ne. Muna faɗin akan abun da zai fitar da Najeriya da ƙasar mu daga cikin mummunan kangi. Mun hango matsala, ku idanunku sun riga sun rufe akan mulki, mu kuma mun jawo hankalinku. Ai adawa tana da kyau, mun jawo hankali ga fa matsalar da take faruwa, me ya kamata ku yi bincike ingantacce kafin ku fito ku ba mu martani.
Ku yi bincike ku ga yadda za a yi ku magance matsalar tsaron nan. Ba wai ku zo kuna sukar mu ba, ku ce wai zafin adawa ne, hassada ce, sharri ne. Ku je ku yi bincike, abin da ake faɗi ba gaskiya ba ne. An daɗe, an yi shekaru ana recruiting ɗin matasa akan wannan.
Bari mu leƙa Majalisar Dattawan Najeriya.
Okay, to.
Majalisar Dattawan Najeriya, duba da yanayi na lokaci kenan, wato a shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya ce tun da gwamnatin PDP ta bar mulki ake gudanar da zaɓe ingantacce, sahihi, wanda 'yan Najeriya suka amince da shi. A gefe guda kuma sun buƙaci ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta da ta dinga fitar da sakamakon zaɓe ta hanyoyin yanar gizo, ta yadda 'yan Najeriya za su dinga samun ingantaccen sakamakon zaɓe ba tare da sai sun jira tsawon lokaci kafin a fidda sakamakon zaɓe ba. Gefe guda kuma shi kansa shugaban hukumar, sabon shugaban kenan wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa, zai fara aiki a yau. Kana ganin waɗannan ƙudurori na inganta harkokin zaɓen za su iya kawo canji a harkokin lamuran zaɓe a Najeriya?
To, da farko dai muna taya shi wannan Profesa Mufta yake?
Amupitan.
To, muna taya Professor Amupitan murnar wato zama shugaban wato ma'aikatar INEC, wato wadda take gudanar da zaɓe. Sannan kuma muna kira gare shi ya kwatanta gaskiya da adalci kamar yadda ya ɗauki alkawali a yau ranar da ake rantsar da shi a matsayin cewa zai fara shiga ofis ya fara aiki. Sannan kuma kiraye-kirayen da majalisar tarayya take yi, zauren majalisar dattijai da kuma zauren majalisar wato dokoki, su sani fa da cewa mutanen Najeriya fa da suke gani, akwai waɗanda sun fi su hankali, akwai waɗanda sun fi su ilimi, akwai kuma waɗanda sun fi su hangen nesa. Su bar ganin suna zaune cikin zauren majalisa suna ci mana albasa da bakinmu, suna yanke mana hukunci ba tare da sun tuntuɓe mu ba, suna cewa sun kira public hearing akan za a yi gyara akan wato sha'anin tsaro, wai akan za a yi gyara akan sha'anin wato jefa ƙuri'a ɗin nan. Su ɗauka duk abubuwan da suke yi wai ba mu sani ba. Mun fa sani. Mun san da cewa wannan yunkurin da ake yi na a dawo da zaɓen nan watan Nuwamba, saboda shugaban ƙasar yana jin tsoron a kai, shugaban ƙasar da dukkanin 'yan siyasa suna jin tsoron a kai wato shekara ta 2027, bayan an fara cire ma mutane haraji, zafin an fara cire masu haraji ya sa su fitar da wannan gwamnatin daga mulki. Haraji zai fara daga 1 ga watan Januwari na shekara ta 2026. Sannan lokacin da za a cire maka wannan annual tax din, za a cire maka shi 1 ga watan wato Januwari na shekara ta 2027, bi ma'ana kafin zaɓe. Shi yasa wai suka yi wata kimurmurmura, aka yi ƙoƙarin a dawo da zaɓen watan Nuwamba kafin a cire ma al'ummar Najeriya wannan haraji, saboda kar a zo muna cikin zafin da an cire mana haraji mu fitar da su daga gwamnati. To wallahi su sani da cewa muna nan da hankalinmu da tunaninmu, kuma za mu ci gaba da wayar da kan al'umma. Matukar aka tabbatar da wannan harajin, to ka san da cewa mun shiga uku so uku, komi zai ƙara tsada, sannan ƙarshen shekara za a cire maka kuɗi. To me zai hana ku bari a yi zaɓen nan yadda aka saba yin shi watan February, amma kun dawo da shi akan ka'idar wai kwana 185, wata 6? To a ina wannan, a ina aka samu wannan? Idan kuna so ku yi wa'annan gyararrakin, a tunkari al'ummar Najeriya ga baki ɗayan mu, ku tura dukkanin 'yan majalisu su koma constituency ɗinsu su yi ma al'umma su bayani, kowa ya kawo report ɗin shi, ba wai a ringa amfani da wato sautin murya ba ana cewa an tabbatar da lamari, ba a tabbatar da lamari ba. To wannan
Architect, bara mu je ga hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo shirin namu zai dora. Shi ne lokaci da za mu bawa masu kallon mu dama su shigo domin su bayyana mana ra'ayoyinsu dangane da labaran da suka ja hankalinsu. A dakace mu.
Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar.
Tuma da barkanmu da dawowa, kuma lokaci ne da za ku shigo cikin shirin namu domin ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da labarin da suka fi jan hankulanku a wannan safiya wanda muka tattauna da kuma sharshi tare da bakon namu wato Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wanda muka kasance duk da mun tafi wannan hutun takaitaccen lokaci yana kan tattauna muna kan tattaunawa dangane da wannan maudu'i da Majalisar Dattawan Najeriya, shugaban majalisar kenan, yake ayyana cewa tun da gwamnatin PDP ta sauka a mulkin Najeriya, 'yan Najeriya suke samun ingantacce kuma sahihin zaɓe, tare da buƙatar ita kanta hukumar ta zaɓe domin ta dinga wallafa sakamakon zaɓen a kafofi na yanar gizo.
Kana ci gaba da tattauna dangane
To wannan magana da wato shi Sanata Akpabio ya yi nakan cewa wai majalisa tun da PDP ta tafi aka kira aka yin zaɓe ingantacce. Zaɓen shekara ta 2019, manya-manyan jigajigai a cikin tafiyar APC sun fito sun bayyana cewa ba fa Buhari ya ci zaɓen nan ba, ba marigayi Muhammadu Buhari ya ci zaɓe ba.
Farko ya shigo, bara mu saurare shi.
Atiku Abubakar ya ci zaɓe.
Assalamu alaikum. To, mun rasa wannan kira dai. Za ku iya ci gaba da kiran mu dai kai tsaye a kan wannan lambobi da suke gaban akwatin na talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin namu. Ga wani mai kiran ya shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, shi ma dai wannan mun rasa shi. Fatan za a ci gaba da kiran mu akan lambobinmu da suke gaban akwatin talabijin. A architect.
Zaɓen da ya gabata na shekara ta 2019, lokacin zaɓen ba fa Buhari ya ci zaɓe ba. Mai girma Atiku Abubakar ya ci zaɓe a shekara ta 2019.
Menene tabbacin cewa ba Buhari ya ci zaɓe ba?
Babban tabbacin da muke da shi da yaƙini a kai, jagoran siyasa wanda ya fi tallata Buhari akan kowa a Najeriya shi ya fito ya yi wannan jawabin kwanakin baya da suka gabata, yake cewa Yake cewa Atiku shi ya ci zaɓe, amma aka murɗa zaɓen nan aka ba Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi.
Me tabbacin haka a kai?
To but amma yanzu kuma ka fito ka ce wai jam'iyyar APC tana inganta zaɓe, zaɓen shekara ta 2023, in bancin da cewa Najeriya ta kasance Najeriya, ai da sai an yi cancel ɗin wannan zaɓen. Kwata-kwata mutanen da suka fito jefa ƙuri'a ba su kai kashi 30 ba na adadin mutanen da suka yi rijistar zaɓe. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasa na farko da ya fara ɗala kujera a kan Najeriya da mafi ƙarancin ƙuri'u, ƙuri'a miliyan 8 da wani abu. So wannan zaɓen ma da ake maganar cewa an yi amfani da BVAS, da ƙarshe ma fa abin da aka yi fa wato physical coalitions aka je aka yi fa. Karɓar zaɓen ake yi ga rubutun takarda. Ni na tare ɗaya daga cikin ma'aikatan zaɓen, SPO1, nake tambayar shi, yaya kun tura sakamakon zaɓe a cikin BVAS ɗin da aka umarce ku? Ya ce, wallahi mai gida, layin da za a bamu ma mu samu network na signal, saboda network ɗin da za su amfani da shi wato irin signal ne wanda ba iri ɗaya ba ne da wato transmission na loma irin MTN da sauransu. Ya ce layin ma ba a ba su shi ba, balle su iya tura sakamakon zaɓe. So sannan za a ce ana ingancin zaɓe, ana sahihancin zaɓe, zaɓe yana zuwa kuna ɗage zaɓe, sannan ku ce ana sahihanci. Ai ba magana sahihanci, ba magana inganci, ba magana yin abin da ya kamata. Idan dai yanzu a shekara ta 2027 za a yi zaɓen nan ingantaccen zaɓe yanda ake yi irin ƙasashen da suka ci gaba, ya zama na cewa electronic ne, ya zama na cewa digital ne, yanda kowa idan ya buɗe a yanar gizo zai ringa ganin adadin lambobin suna karuwa. Amma kash, abin bakin ciki, Najeriya ko da yaushe za a ringa fitar da kuɗaɗe da budget, ana ba su maƙudan kuɗi domin su inganta yanayin zaɓe. Majalisa ma da tsohon shugaban INEC ya zo, Muhammad Yakub, ya kawo wato budget ɗin INEC, sai da aka ce kuɗin sun yawa. Da ƙarshe idan ma an ba su kuɗin, ba za su iya zuwa su kawo ingancin zaɓen ba, ba za su yi sahihancin zaɓen ba. Mu 'yan adawa mun fi kowa fata da addu'ar cewa a yi sahihancin zaɓe, a yi nagartaccen zaɓe, domin na tabbatar maka da cewa idan shugaban ƙasar Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya tsaya zaɓe a shekara ta 2027, ko ni jam'iyyar ADC ta tsayar, wallahi zan iya kada shi, matuƙar an yi transparent election. To ba za a yi zaɓe ingantacce ba.
Bara mu je ga ina ga maudu'inmu na ƙarshe a cikin minti
Ina ga masu kallon ma yau sai sun gafarce mu, kamar wayar mu tana
da samun tangarɗa ma tana Yana ta shigowa yana kuma
kiran na shigowa yana katsewa.
yanayin network din ne.
Saboda matsala ne irin na network. Bara mu je kan maudu'inmu na ƙarshe mu tattauna shi a cikin minti 2, duk da ba mu da lokaci. Wato matatar mai ta Dangote ta bayyana sayar da 10% na cikin hannun jarinta, duk da a gefe guda kuma an jiyo cewa ta kori waɗansu injiniyoyi da direbobinta biyo bayan 'yan sato kasa katse da ta faru tsakaninta da hukumar ƙungiyar PENGASSAN, inda aka kori waɗansu da ake zargin cewa sun shiga ƙungiya ne wanda shi baya son su shiga cikin waɗannan ƙungiyoyi.
kaso
Haka ne.
A gefe guda shi batun wancan hannun jari, 'yan Najeriya da dama musamman a kafofin sada zumunta waɗansu na batun cewa ma ya kamata Dangote Ya ba da sama da kaso 10 wa 'yan Najeriya su sayi wannan hannun jari domin taya shi tallafawa shi wannan kamfani ya kai ga matakin da yake so, duk da irin ci gaba da ake samu. Kana ganin kaso 10 ya wadatar ko kuma bai wadatar ba?
To kaga yanzu Dangote ya sha wahala wurin ganin cewa ya kafa wannan refinery, ya sha wahala wurin raising ɗin kuɗaɗen shi da kalubalen da ya ta fuskanta daga wato gwamnati da kuma ita kanta NNPC din. So kaga idan ya fara buɗe cewa zai ba da 10% a matsayin ya zama na wato kowa ya sa hannun jari, matakin farko ai ba laifi ba ne. Idan aka yi wannan, idan aka samu ci gaba, musamman aka ce ga wasu certain criteria da ake so su saka hannun jari a cikin wannan kamfani, ai abu ne mai kyau. Idan ka zuba irin su AYM Shafa, irin su AA Rano, irin su manyan-manyan distributors ɗin da muke da su, irin su Shema da sauransu. So wa'annan manyan-manyan distributors ɗin wa'inda ma har sun kai matakin suna da palm oil, bi ma'ana suna da wata gona ta musamman inda suke zuwa suna aje man fetur ɗinsu, ya zama kamar warehouse ɗinsu kafin a ɗauko wannan man fetur ɗin a kawo shi cikin manya-manyan filling stations. To kaga duka waɗannan abubuwa tsari ne mai kyau ya bullo da shi. Sannan kuma yin hakan da ya yi, ni na goyi bayan hakan 100%, domin duk mai kasuwanci sai ya bi a hankali kar ya saka mutanen da za su zo su ruguza mashi kasuwancin shi. Idan yanzu ya buɗe ya ba da kusan 50%, ana iya samun ɓata gurbin mutane su shigo. Bayan in kuma sun shigo, za su ringa yin making impact da kuma making decisions akan waɗannan kamfanonin, wanda zai iya kaiwa ga matsala, zai kuma iya kaiwa ga rugujewa ko kuma lalacewar matatan man fetur ɗin shi. Ka ji abun bakin ciki, saboda gurɓacewar Najeriya, kamfanin Dangote, bi ma'ana refinery ɗin shi, an kawo mashi attack ya kai so 22 domin a ga an ruguza wannan matatan man fetur. Wani irin bakin ciki ne al'ummar Najeriya suke da shi? Wa'ina irin bakin ciki ne 'yan siyasa mu suke da shi? Domin na tabbata wannan attempt da ake kai ba talakawa ba ne su kai, wasu ne waɗanda suke bakin ciki da wannan ci gaba da Dangote zai kawo cikin nahiyar Najeriya, cikin nahiyar Afirka ga baki ɗaya. Sun kasa yi, sannan wani ya zo ya kasa yi. Tun inda za a gane cewa wato harkar matatan man fetur, refinery, Najeriya akwai son zuciya cikinta. Tun daga lokacin da wato Dangote ya zo ya ce ya sha alwashin cewa zai gina matatan man fetur, ya zo ya samu fili, ya yi clearing ɗin shi, ya samu approval, aka fara aiki, aka yi mi, ana karyatawa, ana suka, ana mi, amma ya zo ya tabbatar. Amma abun bakin ciki, Najeriya a matsayinta na ƙasa, kuma an ce mu ne uwa a Afirka, babu wata matatan man fetur ko da kwara ɗaya ce da take aiki a cikin Najeriya. Idan ka duba matatan man fetur ɗin Port Harcourt, me Kyari ya faɗa muna, shugaban former chairman na NNPCL, ya ce an kai 90% ɗinta, zuwa nan da wata ɗaya za a yi launch ɗinta. Yanzu maganar shekara ɗaya ake yi, babu ta, babu labarin ta, lita guda ta man fetur ba a tacewa a cikin Najeriya. Wannan irin lalacewa.
Ina ga dole a nan za mu dakata a cikin wannan shiri namu, duba da yanayin lokaci. Sai dai zan baka cikakken minti 1, jawabinka na ƙarshe dangane da waɗannan abubuwa da muka tattauna, kafin nan naɗe tabarmar shirin na jingine ta na bawa abokin aiki na, wato gobe idan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kai mu, wato Yusuf Shehu Lukoro, domin ya zo ya sake ci gaba da jagorantar shirin.
To alhamdulillah, wato al'umma ƙasar nan kun ji irin halin da Najeriya take ciki, kun ji irin ƙalubalen da muke fuskanta kowane fanni. Fannin tsaro akwai matsala, fannin ilimi akwai matsala, harkar siyasa da jagoranci da demokradiyya akwai matsala. Sannan su kansu 'yan siyasa sun ƙi yadda da matsalar domin su kawo gyara. Ko me aka zo da shi sai su siyasantar da shi, su mai da shi harka ta siyasa, su ce sharri ne ake masu. Wannan matsalar da za mu fuskanta, musamman harkar zaɓen nan da ake so a mayar da shi watan Nuwamba na shekara ta 2026, 'yan Najeriya ku gane cewa makirci ne ake muna. 'Yan Najeriya ku gane cewa wani zagon ƙasa ne aka yi muna na cewa mu zo mu ƙara zaɓen wannan gwamnatin ta APC bayan ta gama cin zaɓe.
Sannan kuma a zo a ringa zare mana kuɗaɗe da sunan haraji. Ba bakin cikin mu ba ne mu biya haraji. Dukkanin ɗan ƙasa na gari yana so a ce ya biya haraji, yana so a ce ya kawo ci gaba ga ƙasar shi. Matukar cewa abun zai amfane mu, mu taru, mu taru da talaucin mu da kuncin mu, mu gina Najeriya ta kai mataki na sama, wannan ba matsala ba ne. Amma babban abun bakin cikin a nan shine sai mun gama tara kuɗin, ɗan shugaban ƙasa ya zo ya haye kan kuɗaɗen nan, shugaban ƙasa ya sai ma kanshi private jet, shugaban ƙasa ya canza ma kanshi wato yacht na jirgin ruwan da ma bai iya zuwa ya yawon shaƙatawa, shugaban ƙasa ya ringa ƙirƙirar wasu abubuwa na jin daɗi na walwalar shi da kuɗaɗen mu. Wannan ba za mu taɓa lamunta da shi ba. Shi yasa kuka ga muna against akan wannan tsari. So idan matakin da za mu ɗauka domin mu kauce mu wannan babban matsala, idan aka shigo shekara ta 2026, idan wannan haraji ya fara aiki gadan-gadan, to fa za mu sanar da ku, ku sani da cewa idan ma za a yi zaɓe kafin Nuwamba, to kar mu yadda mu fada cikin wannan matsalar.
Duba da yanayin lokaci, ina ga dole ne haka nan, kamar yadda na bayyana da farko, zan nannaɗe tabarmar wannan shiri da jingine ta sai zuwa gobe.
Muna godiya sosai da wannan gudunmuwar taka.
To Hajiya Faiza, da me zaki rufe mana?
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin wato na sharhin jaridu na yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 za ku tare mu, wato za ku tare abokin aiki ɗauke da shirin. Da fatan wato za mu wuni lafiya ga dafi.
Tuma da masu kallon mu da sauraron mu da bibiyar mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya, muna godiya da gudunmuwar ku da kuke bayarwa ta cikin wannan shiri. Aikin mu ne na jarida mu sanar da ku labarai, kuma hakkin mu ne mu ganin cewa mun tabbatar da cewa kun fahimci inda aka dosa. Burin mu kuwa shine al'umma ta gari domin ci gaba. A madadin hukumar Kaftan TV Hausa muke muku fatan alkhairi tare da fatan ku ci gaba da kasancewa tare da Kaftan TV Hausa. Sai an jima.